Alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Kamar yadda aka yi alkawari, za a gayyato malaman jami'a don tattaunawa akan al'amarin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa akan batun yajin aikin nan na ASUU da suke yi. Mun yi magana akan tasirinsa ga ɗalibai, kuma mun ji irin abubuwan da ke faruwa wanda har Obama aka gayyato a cikin shirin. Shi kuma uba shi ma ya faɗi irin tasirin da wannan yajin aiki ya musu a tattare da 'ya'yayen nasu da suke zaune a gida. To kuma sai muka yi alkawarin cewa yau idan muna raye za mu kira malaman jami'a don jin su ma daga gare su. Shin wannan yajin aikin yana damun su ko kuwa su a gare su hakan ya fi? Tunda ita gwamnati ta ƙi amincewa da batunsu, sannan wane tasiri su ma hakan ya yi ko yake yi ma a tare da su? To don tattaunawa a cikin shirin a yau muna tare da Dr. Aliyu Yusuf Ahmad daga Jami'ar Wudil da ke Kano, kuma a tsangayar lissafi. Dokta, barka da zuwa wannan shiri.
Barka da aiki, jama'a assalamu alaikum.
Sannan kuma muna dakon Dr. Ali Ado Siro, wanda shi kuma malami ne a Jami'ar Tarayya da ke garin Dutse. Insha Allahu ya ce dai yana tafe, to Allah ya kawo shi lafiya. To dakta, kamar yadda ka ji na yi shimfiɗar shirin, kuma ga tambayoyi na nan gabaki ɗaya na jero su akan irin kuma tasirin da shi wannan wato yajin aiki na ASUU yake yi, tunda ku na san malamai ne na jami'a kuma kuna cikin ita wannan ƙungiya ta ASUU, ko a shugabance ko a mambobi, duk dai abin guda ɗaya ne. To yaya, me za ka ce mana game da wannan yajin aikin da kuma irin kuma damuwar da kuka shiga game da shi wannan wato yajin aiki da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
To jama'a assalamu alaikum. Wato kamar yadda aka yi ta bayani, shi wannan yanayi ne mara daɗi. Ita wannan ƙungiya takan shiga yajin aiki ne idan ta ƙure duka matakai na sulhu wanda za ta yi amfani da su wajen kawo gyara daga matsalolin da suka shafi ilimi. Idan jama'a ba su manta ba, a 2019 an yi yajin aiki wanda ya haɗu da COVID, wanda a wannan sanda aka dawo an yi yarjejeniya da gwamnati. Bayan ita yarjejeniya ta rubutu ta fahimta, memorandum of understanding, har an zo an yi yarjejeniya ta aiwatarwa, wato memorandum of action, wanda kuma kana sa ran idan kai rubutu da gwamnati kuma ta rubuta ga yanda ma za ta aiwatar da abubuwa, to abin zai mamaki a ce har an ɗau shekara, shekara 2 gwamnati ba ta yi action akan kowanne ba. Kuma wannan buƙatu mafi yawansu ba wai buƙatu ne masu yawa ko masu girma ba, buƙatu ne da za ka iya raba su gida uku. Buƙata ta farko, akwai buƙata wadda ta shafi cin gashin kai na jami'a, wato abin da ake kira university autonomy. Shi kuma mahimmancin wannan abu shine ya zama jami'a tana da yanayin da za ta gudanar da bincike da koyarwa ba tare da katsalandan na waje ba, ko na gwamnati ko na wasu mutane ba. Akwai buƙata ta biyu wadda ta shafi ita taimakon jami'a da kuɗaɗen gudanarwa da kuɗaɗen bincike, wanda shi karatu da bincike baya yiwuwa sai da kuɗi dole. To akwai buƙatu kuma wanda suka shafi gudanar da tafiyar da rayuwa ta shi kanshi ma'aikaci, shine condition of service. To abin da zai ba mai sauraro mamaki, kuma abin da zan faɗa domin mai sauraro ya fahimci yanayin wannan yajin aiki, shine cikin abubuwan nan akwai abubuwan da kamar yadda shugabanninmu sukan faɗa na ASUU, abubuwa ne na lokaci ɗaya. In gwamnati tana da ra'ayin gyara, wanda a cikin lokaci ɗaya za a zauna a rubuta a ce a aiwatar da su. Saboda yadda mutane suke kallon abubuwan kamar na kuɗi ne, akwai da yawan su ma wanda kwata-kwata ba su shafi kuɗi ba. Abubuwa ne na gyaran dokoki misali. Yanzu misali idan ka ɗau magana ta visitation panels, ita wannan ƙungiya cikin muradanta dokokin da suka kafa jami'o'inmu mafi yawa sun buƙaci duk shekara 5 gwamnati ta tura da hukumar bincike domin su duba yadda ake aiwatar da abubuwa na wannan jami'a.
Kamar yadda aka yi mana a Wudil shekara da ta wuce har aka saki ita farar takarda a cikin wannan shekara, to haka dokar kowace jami'a ta buƙata. To wannan za ka yi mamaki a ce har sai wani ya fito ya ce don me ba a yi ba. Tunda gwamnati ita take da wannan jami'o'i, ita tafi kowa buƙatar wannan bincike don ta san ana tafiya daidai, kuɗaɗen da take bayarwa ana kashe su daidai. To kaga wannan abu ne da ba na kuɗi ba, abu ne da kuma bai kamata a ce har sai an yi wata 6 ana bin gwamnati ta aiwatar da shi ba. Akwai kaman gyaran kundin tsari na ita wannan hukuma mai duba jami'o'i, wato NUC, wanda yake jihohi da yawa sukan buɗe jami'o'i barkatai ba tare da gudanarwa wadda ta kamata ba, ba tare da sun samar da malamai yanda ake buƙata ko kuɗin gudanar da wannan tafiya ba. Wanda wannan ƙungiya ta nemi lallai gwamnati ta gyara wannan kundin yanda zai zama ita wannan hukuma an ba ta ƙarfin da za ta sa ido akan irin wannan buɗe jami'o'i barkatai, musamman a jihohi. To kaga shi ma wannan an riga an rubuta abin nan an kai wa majalisar tarayya, to bai kamata a ce abu ne da sai an yi wata 6 ba iya aiwatar da shi ba. Na uku, akwai maganar ita wannan manhaja ta biyan ma'aikata, wato IPPIS, wadda ita ma an zauna da gwamnati tun shekarar 2017, suka yi rubutu cewa ita wannan ƙungiya sun fahimci jami'o'i suna da bambanci da tsari na mainstream civil servants. Suka ƙalubalanci wannan ƙungiya cewa to ku kawo manhajar da kuke ganin za ta iya yin daidai. Wanda aka kawo ta cikin shekarar da ta wuce, an yi mata test wanda ya kai kashi 99.7 ta yi daidai. To wanda kuma har yanzu kawai a ɗora wannan manhaja ya gagara. To in ka duba irin wannan abubuwa, sai ka ga da a ce gwamnati ta yi wannan ukun, sai ta fito ta ce ai mun yi wasu abubuwa, ƙungiya ce ta ƙi yadda ta janye yajin aiki.
To masha Allahu, muna Dr. Aliyu yana cikin tattaunawa sai muka sami, kamar yadda na gabatar da Dr. Ali Ado Siro, ya samu ya shigo cikin wannan shirin a wannan lokacin. Barka da shigowa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Yawwa, to kamar yadda na yi shimfiɗa, ban sani ba wataƙila kana tahowa ko kaji. Dama muna so mu tattauna ne akan yadda shi wannan yajin aiki kuma ya shafe ku. Wataƙila a zamantakewar koyarwarku ko kuma a halin aljihu dai, duk dai muke so mu ji. To shi dakta ya ɗan fara bamu yadda abubuwa suke kasancewa har aka kawo wannan lokaci. Ban sani ba ko akwai abin da za ka ɗora a kai kafin in ɗan sako tambayar da nake so na yi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina ganin kamar ya kamata a ce mun fahimci abin da ake tattaunawa ko mu fahimtar da masu saurare. Kamar yadda na ji kin gabatarwa lokacin da ina tahowa a mota, kin ce kin tattauna da ɗalibai, sun faɗi irin matsalolin da suke fuskanta da kuma irin buƙatu suna a koma makaranta, an tattauna da iyaye, saura malamai ne ya rage. To ni ba jami'i ba ne ko executive zan ce na ASUU a makaranta. To amma dai wa kusan muna da abin da za mu ce koyaushe aka irin wannan magana. Kuma sau da yawa idan na tsinci kaina wurare irin waɗannan, nakan faɗa kai tsaye cewa ban fiye so na yi maganganu irin waɗannan ba don kar a ce na yi son kai. Dalilin son kan ka a ce na so ƙungiyar ASUU, na ƙi gwamnati, na yi kaza, na yi kaza. To amma unfortunately, abin baƙin ciki shine ita gwamnatin nan wadda muke bugawa da ita, mun samu da gwamnati, mun haɗu da gwamnati ne wadda bata san darajar ilimi ba, ko kuma a'a, ta san darajar ilimi amma ba ta so ta inganta ilimi a Najeriya. Shine kawai magana a taƙaice. In ba haka ba, wannan bukatun da aka yi wa aka ajiye aka tura ma gwamnati, a sati ɗaya wallahi za a iya gama da wannan bukatun gaba ɗaya. Kamar in masu sauraro za su iya tunawa, ranar 19 ga watan jiya, lokacin da aka sami wasu 'yan siyasa suka samu Buhari a Daura, shi shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa, ya ce wannan abin tura ta kai bango, kawai so ake yi, ya ba wa ministan ilimi sati 2 ya kawai a zo a daidaita da wannan abin, duk abin da za a yi kawai a kawo ƙarshen wannan matsala ɗin, shi ya gaji. To amma saboda abin da zai ba mutane mamaki, saboda kusan minista ɗin da shi ministan ƙwadago Chris Ngige da kuma shi ministan ilimi sun san idan ba a yi wannan abu ba abin da zai faru. Ko raina shugaban ƙasa suka yi ne, ko a'a, sun san an ba su yi ba abin da zai biyo baya, shi yasa Allahu a'lam, su suka sani dai tsakanin su. Yau sati nawa ake ciki? 19 ga wata, yau muna nawa ga wata? Yau 17 ga wata, kusan wata ɗaya. Ba abin da aka yi kuma ba abin da zai faru. Sai maganganu. Jiya ma an zauna, muna da hope cewa za a daidaita.
Ƙarshe an zauna zaman awa 3, an sha shayi, an sha ruwan sanyi, kawai kowa ya tashi ya kama gabansa. Ba wani malami, ina so in gaya ma ɗalibai musamman wannan magana, ba wani malami wallahi da yake farin ciki da wannan yajin aikin. Ba zai yiwu a ce kana aiki, manta ma da maganar biyan albashi. Wannan biyan albashi dama wannan ai sun san suna ɗaukan alhakin mutane ne. In an zo an ajiye mutane ba wata magana tsayayya, sannan yau an yi magana ƙarya guda ɗaya, gobe sai a ƙara ƙarya guda biyu, a ce wannan, a ce wannan. Wancan satin da nake karanta wani labari a jarida ta intanet cewa shi sabon ministan ilimi yana cewa da Allah da Annabi wai iyayen yara su zo su ba wa malaman jami'a haƙuri, wai gwamnati ita ba za ta iya ba. A'a, wai gwamnati ta iya abin da za ta iya. Me gwamnatin ta yi wanda ta iya din? Me ta yi wanda ta iya? Tun da aka fara yajin aikin nan, me gwamnati ta ce za ta yi? Ko a'a ga abu kaza mun muku ta yi, ku yi haƙuri ku dawo. Balantana ya ce an kai wani abu ne zaka ce to mun yi iyayen mu, to kuma iyayen yara su kuma su ba da haƙuri. Kawai neman gindin zama ne a matsayinsa na sabon ministan ilimi, yana so a san shi a duniya, ya fito kuma yi. Shikenan, ba wata magana da ta wuce wannan. Sannan wani gwamna, shi ba dan ƙungiyar dan jami'in NUC ba, National Universities Commission ba, shi ba shine executive secretary ba, shi ba ministan ilimi ba, shi ba ministan kwadago ba, haka kurin dan neman gindin zama wani gwamnan Ebonyi ya fito ya ce wai gwamnati ba ta iya ranto naira tiriliyan 1 da kaza da kaza ba. Ai ba za ta iya ranto naira tiriliyan 1 da wani abu ta yi harkar ilimi ba, amma gashi nan yanzu ana bin Najeriya bashi kawai da gwamnati ta ciwo bashi ne na tiriliyan 40 da wani abu yanzu ake bin Najeriya, iya wannan gwamnatin kawai a shekara 7. Ba kuma abin da aka yi, kuma babu abin da aka yi ilimi. To me kenan? Duk duniya hajiya, duk mutumin da isa ne yake karatu ya san abin da yake faruwa a duniya ya sani duk matsalar ka idan ta taso ilimi ne yake maganin wannan matsala din. Idan kana fama da matsalar muhalli, misali ana samun zazzaɓin cizon sauro, ana samun ciwon shan inna, ana samun kaza da kaza, za a ce to wannan matsala ce, to sai a kai jami'a. Shi yasa koyaushe nakan faɗa ana cewa da university asalin sunanta universe, daga sunan duniya ne, university. Ma'ana duk wata matsala ta duniya a tafi da ita, ta tattalin arziki ce, ta zamantakewa ce, ta siyasa ce, ta kimiyya ce, ta likitanci ce, ta muhalli ce, ta engineering ce, ta sarrafa makamin nukiliya ne, komawa ake jami'a. Duk wannan cigaban da aka samu a duniya na duk ƙasashe, in kika duba za ki ga wasu masu ilimi ne suka zauna suka ɓata hankalinsu. Hatta wannan bindigar da ake so ake harba mutane, ilimi ne isamar da ita. Ilimin nan kuma a jami'a ake samu, sai ka zauna ka ƙirƙiro wani abu wanda zai amfani jama'a. Amma ita a Najeriya abin da zai baka takaici, ko ba san darajar ilimin ba ne, ko a'a me yake damun su dai, Allahu a'lamu. So
A ce ba su san darajar ilimi ba, shi ya kai su fa inda suke.
Sun san darajar ilimin. Za a haji an za a buɗe aiki ma wani abu ne wannan ministan ilimin bai faɗa ba lokacin da ba su suke mulki ba, abin da bai faɗa ba, ba abin da bai faɗa ba wallahi. Mutane sun ta faɗa, har yanzu muna da shi a wayoyin, muna da abubuwan da yake faɗa cewa ya kamata a kaza, ya kamata a yi kaza, ai kaza. Saboda me? Saboda ashe abin da yake ransu shine su dai kawai su zo mulki. Dama idan Allah ya duba zuciyarka cewa ba wai kana so ka zo ne don kai gyara ba, kai kana cacakar wata gwamnati da take ta adawa, saboda kai dai kai amfani da abin da ka faɗa gaskiya ne ƙarya ne, kai dai kawai dai a yi ƙoƙari a ɓata wancan gwamnati da take mulki a lokacin a baka dama kai ka zo kai mulki. Ana baka dama kana zuwa mulki kuma sai abu ya buɗe, sai kuma dama tuntun da zuciyarka ko niyyarka ba ta alheri bace, kuma shikenan sai Allah ya kunyata ka. Wannan kawai shine abin da yake faruwa. Amma ba za a riƙa zuwa ana yi wa mutane yawo da hankali ba kaza kaza. Shi shugaban ƙasar da ya zo enough is enough ce, da turanci ya faɗa ya kaza kaza. Ki zo ya ga ruwan turancin da aka yi malaman jami'a, za a gaya wa turanci?
Lalle.
Ai ba su za a gaya turanci ba wallahi. Ko ya muke yi, amma wallahi mun dan iya wani abu insha Allah.
To, ka ji dai dokta shi da shi daman ɓangaren da ya ɗauko zai magana a kai, kai kuma daman tunda kana cikin shugabannin nan na ASUU na naku ɓangaren watakila na makaranta, ka san irin abubuwan da suke faruwa da abubuwan da babu da wanda ake buƙata ɗin, wanda shine yasa duk tunda a koyaushe kukan ce ita can ta ƙwaƙwalwa shugabannin ba sa yin magana sai sun haɗa ku, sun ji damuwar ku ta zo iri ɗaya, komai naku ya zo iri ɗaya kafin ku je ku kai wa ita gwamnati. To, gwamnati gashi tana ta kikikaka. A bayanin da kai ɗazu kana cewa gwamnati tana kafa wasu jami'o'in ko kuma mutane masu hali da suke ganin za su iya kafa. To, amma kowa ya san cewa duk inda aka ce gwamnati ta kafa wato tata jami'ar, dole za ta kafa ta ne da manufofi, manufofin nan ƙwararan manufofi wanda za a sami wato tasirin ilimin da za a ba al'umma. To amma me isa kowa ya san duk inda gwamnatin nan take tana kafa irin waɗannan, amma kuma al'umma ba sa amfanuwa da irin abubuwan da ya kamata? Gashi a rubuce, amma a aiwatarwa Na san shi ne duk i jawo waɗannan abubuwan, ɗan abin da kuka samu da kuke ganin bai kai abin da ake so a samu ba, duk shi isa kuke cewa a yau.
Wato idan kika duba jami'o'i na jiha da aka buɗe a Najeriya, za ki ga mafi yawansu, watakila in ce kashi 80, an buɗe su ne daga shekara ta 2000 zuwa yanzu. Ma'ana an buɗe su ne daga sanda aka buɗe wannan hukuma ta tallafi ta TETFund, wanda kafin a wannan lokacin tana Education Trust Fund ne ko ETF. So saboda haka in ka duba da kyau sai ka fahimci wato mafi yawan wannan gwamnoni daga lokaci, ina ga kafin lokacin su jami'o'i na jiha ba za su wuce shida bakwai ba gaba ɗaya a ƙasar nan. Mafi yawa lokacin wato akan buɗe su wannan jami'o'i ne watakila saboda ko su wannan gwamnoni su samu access na karɓan wannan kuɗin tallafi, su kawo jihar su ko su kawo inda suke son su kawo. Saboda haka sai ya zama ana ta buɗe makarantu barkatai. In ka je mafi yawan makarantunmu, in ka je duka mafi yawan makarantunmu na jiha, za ka ga cewa kashi 90, kashi 95 na wannan gine-gine, gine-gine ne na ita wannan hukuma ta tallafi. Wanda ita wannan hukuma an yi ta ne yanda sunanta yake don ta ba da tallafi, ba wai don ta riƙe jami'a ba.
Jami'a ba.
Kana da kashi 80 tana baka kashi 20, to sai ya zama an inganta ilimi. Amma wannan mutane ya zama kawai yanda za a karɓo wannan kuɗaɗe shine kaɗai damuwarsu. To kamar yadda na bayani a baya, shi yasa wannan ƙungiya take da damuwa cewa lallai ya zama kafin ma jiha, kafin ma gwamnati ta kafa jami'a, a tabbatar tana da tsari na kuɗin shiga. Shi yasa kuma ita kanta wannan ƙungiya take rigimar lallai gwamnati ita kanta ta tarayya, bayan wannan kuɗaɗe na tallafi, tunda sunansu tallafi, ya zama kowace jami'a gwamnati tana kula da shi. Kuɗin maganar gine-ginen ɗakin kwana na yara, tunda yara ba za su yi karatun nan ba sai suna da gurin kwana. Musamman kasancewar da yawa cikin jami'o'inmu, in ka je wasu ƙasashe, kuma inda muke da matsala kenan a ƙasar nan, mukan yi dokoki mu kwafo su, ba mu kwafo su daidai da yanda ake yin su a inda muka kwafo su ba. A ƙasashe da yawa akan yi jami'o'i cikin tsakiyar birni ne. In ka ɗau wasu jami'o'in na duniya, za ka ga suna tsakiyar birni inda mutum daga gidansa zai taso ya zo makaranta. Amma mukan yi tsari sau da yawa yanda mukan tura makaranta ta yi nesa da cikin jama'a. Shi ma yana da irin nashi alfanun, amma in ka yi shi kuma dole yaro yana buƙatar wajen kwana.
Dole a yi tanade-tanade.
Yawwa, saboda yanzu in kika ɗau jami'ar mu ta Wudil, ai ba daɗi ka ce yaro kullum sai ya hau mota daga cikin garin Kano, tunda nan ne mafi yawan ɗaliban suke, ya yi tafiya mai nisa zuwa Wudil. Akwai hatsari, akwai rashin kulawa da sauransu.
Makara ma a aji.
Makara. To shi yasa ya zama muhimmi ya zama yaro yana da inda zai kwana, tunda dole sai an kwanta an yi bacci za a tashi a yi karatu. Ɗakin karatu ya zama ya wadata, saboda yaro sau da yawa yara za su zo wasu suna karatu a tsaye. A zaune ɗin ma ta ina karatu yake tafiya? Bare a yi maganan ka zo yaro yana tsaye, wani ta window zai leƙa, ya yi awa 2, awa 3 yana karatu. Kai da kake, kai kake son fa yaron nan ya karatu. Nakan yi wannan bayanin, akwai ƙasashe da yawa, duk da muna maganan cewa ba inda ake ilimi kyauta, akwai ƙasashe da yawa da suke ilimi kyauta daga matakin firamare har izuwa jami'a, ba wai iya ɗan ƙasa ba har baƙo, wanda suke kira akwai right to education. In dai kai bil'adama ne ka zo kana da right to education. To shi yanda karatu yake da wahala, bai kamata a ce kuma sai an wahalar da yaro da iyayensa ba, yauwa, da kuma mai koyar da shi.
Mai yinsa ba.
Yana da kyau a ce akwai yanayi mai kyau wanda za a yi karatu. Kuma in kika duba karatu, mafi yawa duk da yana amfanar da wanda ya karatu, amma mafi yawa ya fi amfanar da ita al'umma gaba ɗaya. Wanda bai yi karatu ba yana amfana da ilimin wanda ya karatu. Domin wanda ya karatu shi zai zo ya ba da tsarin yadda za a yi koyarwa, shi zai ba da tsarin yadda za a yi ƙere-ƙere, shi zai ba da shawarar yadda za a gyara tafiyar da gwamnati. Saboda haka ba zai yiwu al'umma ta samu ci gaba ba har sai ya zama an ba da yanayin karatu mai inganci. Sai dai in kamar yadda likita ya faɗa, idan ka samu gwamnati wanda kwata-kwata ba ta da ra'ayin jama'a. Domin rashin ra'ayin ilimi kana magana ne na kwata-kwata rashin ra'ayin jama'a. Domin matsalolin da ake magana ba wai matsaloli ne na ba za su yiwu ba, matsaloli ne da ba a da niyyar yin su. Kamar yadda ya bayani, abubuwan nan da yawa abubuwa ne wanda a lokaci ɗaya za ka zo ka yi su. Shekaran jiya mun ji shi ministan sadarwa ya fito sun yi kwamiti na gyaran ita wannan manhaja ta IPPIS.
Suna maganan cewa an samu kurakurai ƙanana, an samu kurakurai na tsakiya, an samu kurakurai manya-manya a cikin ita wannan manhaja ta tura kuɗin ma'aikata, wanda yake cewa wannan manhaja ta ba da ƙofa da ana ɓarna da yawa, ana kwashe dukiyar jama'a.
Manya.
To wannan abu kin ga ba wai yau ita wannan ƙungiya ta fara faɗa ba. Kuma in kika duba, ai dole a samu wannan ɓarna saboda abu ne da aka yi shi ba ilimi, kawai aka ɗauko shi ba a masa gwaji ba aka aiwatar da shi a Najeriya. Mutum ɗaya ne zai zauna a ofis ya ce ga ma'aikaci, ya shigar da shi kwamfuta, ya ce ga albashinsa, ya shigar kuma ya biya shi. Wanda ita wannan tsari na UTAS na ita manhajar jami'o'i, bayanin da suke, kowane mataki akwai wanda yake da damar ya ba da wannan approval na mataki. In za a ɗau ma'aikaci, akwai level na department ɗin shi, akwai level na jami'a, kafin a je level na gwamnati na wanda za su tabbatar an ɗau wannan ma'aikaci. In kuɗin shi za a biya, ga wanda zai shiga cewa ya kamata a biya shi, wani a wani matakin daban ya ba da approval, wani kuma ya biya. To kin ga abubuwa ne daga su a local muka samu mutane masu ilimi suka yi a kyauta. Ita waccan manhaja ta gwamnatin tarayya da suka kawo daga waje, kuɗaɗe ake biya biliyoyi banda wanda ake kwashewa kamar yadda rahoto ya nuna. Amma ita wannan manhaja ce ta kyauta wanda masu ilimi suka ba da iliminsu suka kawo domin a gyara. To kin ga shine amfanin ilimi dan a amfani da shi.
Za a yi amfani da shi. To, Dokta, akwai ƙarin bayani ko na so in ji?
Akwai. Ina so na ga wani statistics nan a gabana ce na same shi, ina so na gaya masu sauraro za su sai su yi alƙalanci da kansu. Yanzu a Najeriya muna da jami'o'i guda 217. Kafin nan ina so na yi wani tambihi ko na yi karatun baya. Ina jin na taɓa faɗa a zauren nan. Lokacin da muna jami'a, kusan arewa maso yamma gaba ɗaya jami'o'i guda uku ne: Jami'ar Bayero, Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ta Sokoto, Bayero a Kano, sai kuma Ahmadu Bello University ita kuma a Zaria. Amma a lokacin kowa, ko da ana samun wasu ba su shiga jami'a ba, ko da baka samu wannan shekara ba, insha Allah wani shekara, wata shekara za ka samu. Abin da nake so in nuna dai shine jami'o'in ba su yi kaɗan ɗin da za a ce ɗalibai ba sa iya zuwa jami'a ba. Saboda a lokacin duk mutumin da ya san shi university material ne, shi zai iya zuwa jami'a, da shi da iyayensa da sun sani. In NCE kake so ka yi, ba za ka iya zuwa jami'a ba, ka sani. In diploma ce, in ka gama ka HND, ka sani. To yau sai aka wayi gari muna da jami'o'i barkatai, da na kuɗi da na jiha da na gwamnatin tarayya, amma kuma ba su isa ba. Kullum sai an samu wanda ba su samu admission ba. Duk shekaran aka yi admission sai an samu wanda ba su samu ba. Me yasa? Dalili shine yanzu da iyaye da yara da kowa da kowa, kowa ya gama sakandare, yaron da ba zai iya yin rubutun turanci na sentence biyu ba ma daidai, shi ma jami'a za shi. Kowa yana so ya je jami'a. Shi yasa muke ɗauka 'ya'yanmu mu je mu kai su makarantun ƙarya, miracle centers, a ce sun ci credit 9, kuma ƙarya ne, mu mun san ƙarya suke, ba credit 9 suka ci ba. Mu biya kuɗi su ci lissafi, su ci turanci, saboda an ce musu dole in zaka shiga jami'a ka'ida an yi doka sai ka ci turanci da lissafi. Lokacin ma ai duk ba haka ba ne ba. Yanzu mutumin da zai karanta Hausa misali, mutumin da zai karanta turanci, mutumin da zai karanta education, mutumin da zai karanta Arabic, duk a jami'a, me dangantakarsa da mathematics?
Shi ne.
Me dangantakarsa da lissafi? Ka ce sai ya ci lissafi. Ni ina da tarihin mutum biyu, ba zan faɗi sunansa ba, wasu professor ne guda biyu manya. Dukkaninsu yanzu babu wanda bai fice ba a international abu ma, a ƙasa da ƙasa da an san su, suna da recognition. Mutanen nan guda biyu, ɗaya ya ce lokacin da ya gama secondary, wallahi shi bai ci lissafi ba. Yanzu ya babban malami ne, babban Farfesa ne na turanci.
Kuma ba a matsa masa an ce ko ma sai ka je ka sake
Ita ce magana gaskiya. Ɗayan kuma ya ce shi sanda i gama ya ci credit 7 ne, amma shi bai ci a turanci ba. Yau shi ma babban Farfesa ne na likitan dabbobi, Farfesa ne a veterinary medicine. To don girman Allah, wani me muke gaya kanmu?
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai.